To wannan cuta na aljani, tun da ku maza ne, abinda nake so mu tattauna shine matsala na cutan aljani na ashiq, ai ashiqa. Yanda mace take samun aljani ya zo ya dinga binta har cikin bacci, yana kusancinta, ya hana ta aure, ya hana ta lafiya, ya hana ta karatu. Hakika malamai suka ce yadda yake yi wa mace, haka aljana mace take bin namiji ta masa wannan ta'addanci. Shi ne ake cewa masul jinnil ashiq. Namijin aljani kenan ya je ya tadda mace. Masul jinnil ashiqa, mana matar aljani ne take bin sa. To wasu alamomi ne ake ganewa? Alama na farko, duk namijin da yake tare da wannan cutar aljana ta ashiqa, na farko za ka same shi bai cika lafiya ba, bai da ciwon da ya wuce ciwon kai. Sannan na biyu kuma za ka same shi yawan kasala. Sannan bayan yawan kasala za ka same shi shi kaɗai yana ɓacin rai. Sannan za ka same shi duk abin da ya fara ba zai iya ba. In makaranta ne ko ya yi nisa zai bari, ko ya bari da kansa, ko kuma wani dalili ya kawo wanda bai san dalilin ba za a ce an kore shi a makarantar. In sana'a ya fara ba zai iya ƙarasawa ba. Sannan kuma duk lokacin da ya kwanta zai samu kansa wajen tunani da dogon lokaci bai samu ya bacci ba. Wani lokacin zai dinga mafarkaiya marasa kyau, ko ya dinga mafarkin ruwa, ko mafarkin maciji, ko mafarkin shanu, duk da aka ce mata sun fi wannan kalar mafarkin. Amma mafi girma na farko suka ce zai dinga mafarkin mace a mafarki yana tarawa da ita kuma yana biyan buƙata. Idan alama ya tabbata cewa har aljanan ya fara saduwa da ita cikin bacci kuma har ya fara biyan buƙata, to akwai cututtukan da zai bayyana a jikinsa, domin ta alamar cuta ake gane na da aljani, ta alamar cuta ake gane tana da jinnu. Babu wani malami da wani magabaci da ya rubuta littafi wadda za ka kalli namiji ko mace ka ce akwai aljani ko sirri a jikinsa. Wannan mutum ya kauce hanya, ya shiga hurumin Allah. Amma alamomi ake ganewa. To daga cikin alama, nau'in cuta ta sa masa ciwon kai, ta sa masa ciwon baya, ta sa masa rama, ta sa masa bushewan baki, ta sa masa ƙaiƙayin ido, ta sa masa ciwon mara kamar mace, ta sanya masa ƙanƙancewan gaba, ta dinga sanya masa gabansa yana fitar da wani ruwa, ta dinga sanya masa jikinsa ya canza kamar wadda yake da wata matsala ta fata, ta dinga sanya masa in ya ɗauki ƙur'ani zai karanta sai hamma, yana ajiye ƙur'ani sai ware. Ta dinga sanya masa in yana karatu na boko ko na addini yana shiga cikin ɗakin karatu sai hamma, amma yana fita ko malami na fita shikenan ya warke. Sannan ta dinga haɗa shi faɗa da matarsa. Duk lokacin da ya zo cikin dare zai iya zuwa yana tasowa daga wajen aiki ko wajen sana'a, yana Allah Allah ya zo ya samu gida ya samu matarsa, amma daga ƙofar gida zai banga jin gabansa na faɗuwa, ransa na ɓaci, yana shiga cikin gida sai ga matan ma wallahi ba ta burge shi. A gefe fa auren soyayya suka yi, shi ya ce yana santa, ita ce tana son sa, alama ya yi akwati, alama ya biya kuɗin walima, alama an ɗauko an yi kaza, alama an yi abu kaza, amma tana zuwa gaba ɗaya sai ga baya ganin alkhairinta, gaba ɗaya sai ya tsane ta, sai haushinta, ba za ta taɓa burge shi ba, kuma zai samu kansa wajen baya sha'awar matarsa ta sunna. Kuma yana tare da matan fa suna kwance a gado ɗaya, amma zai iya mafarkin yana saduwa da wata mace. Sannan kuma in ya matsa wa kansa zai sadu da iyalinsa, ko yana farawa ya ji ya biya buƙata, ko kuma yana saduwa da ita baya tunanin ma mace ne, shi haushi yake ji kuma baya biyan buƙata. Wannan ashika duk tana haifar da haka. In kuma saurayi ne, za ta jarabe shi da talauci, duk abin da zai samu kuɗi ba zai ba. Sannan kuma ga ta sanya masa tsananin baƙin jini. Duk macen da ya ce yana so, ko auren ya lalace, ko ta ce ba ta son sa, ko ya ce ba ya santa. Da wannan ashika duka tana haifar da haka. To a gurguje magana ta ƙarshe, menene magani? Magani na farko shine istighfari da tuba ga Allah bisa dukkan laifuffukan da mutum ya san yana yi, namiji ko mace. Na biyu, ana buƙatar mutum ya dage da yawan azkar na safe da yamma, azkarus sabahi wal masa.
Na uku, ana so mutum ya zo ya samu malamin da ya aminta da shi na sunna ya karanta masa Alƙur'ani da nufin Allah ya bashi lafiya. Babu laifi, mutum zai iya samun ruwa, a zuba ruwa wanda zai iya sanya hannunsa, namiji ko mace, sanya a ciki. A kawo albasa, a kawo gishiri, a kawo kanwa, a zuba ruwa, sai bismillah ya tsoma hannunsa a ciki. Lokacin da ya tsoma hannun sannan sai a samu malami wanda ya iya karanta Ƙur'ani kuma wanda ake masa kyakkyawan zato. Zai karanta Fatiha da Ayatul Kursiyu da Amanar Rasulu da Wattaba Umma Tatlu Shayatinu ala Mulki Sulaiman da Qul ya Ayyuhal Kafirun da Qul Huwa da Falaki da Nasi. Zai kara da Bismillahi arqik wallahu yashfik min kulli da'in yuzik wa min kulli nafsin aw ainin hasidin Allahu yashfik. Zai hada da Allahumma rabban nas azhibil bas washfi anta shafi la shifaa illa shifauka shifaan la yughadiru saqama. Zai kara da a'udhu bi kalimatillahi tamma allati la yujawizuhunna barrun wala fajirun min sharri ma khalaqa wa bara'a wa zara'a, har zuwa ƙarshen addu'a. To bayan an gama zai iya ɗiba ruwan ya bismillah ya sha kuma ya ci albasan, domin malamai suka ce wannan karatun da aka yi a cikin albasa da gishiri da kanwa ba shi ne abin da ake buƙata wai ya yi imanin zai raba shi da lafiya da cuta ba, Allah ne ke raba mutum da cuta, amma dai wannan sababi ne, domin shi albasa da gishiri da kanwa, alƙur'anin da aka karanta in ya ɗiba ya yi bismillah ya ci albasar, shi zai warkar da cutar da aljanin ya sa waɗanda muka lissafa. Ruwan da ya sha ya watsa a jikinsa kuma shi ne Allah zai ba shi dama wajen koran aljanin da yake jikinsa.